Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja. Kashi na 36 na marubuciya Fina Mama Ammar, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Adib nake karanto muku. A kwana tashi ba wuya gashi sun cika kwana 40 da haihuwa. Hajiya ta koma gidanta, ya rage daga ita sai su Baba Jummai a gidan. Oga MA kuwa ya kusa kammala kwas ɗin shi ya dawo. Ta yi yawon 40 ɗinta gidajen 'yan uwa sosai. Ko gidan su mama kwana ce, domin mama san ta ƙi yarda ta je gidanta. Sai su baba ne suka je kusan sau uku. Ganin takwaran baban Zango da kuma uwar gidan shi, in ji baba yaran. Domin suna da shiga rai sosai. Don ranar da ta kwana gidan ma a wurin su baba yaran suka wuni. Sun kasa fita saboda yaran masu mugun shiga zuciya. Mama ma duk kararta sai da ta makale yaran. Ranar sun ga gata sosai a gidan. Daga gidansu gidan su Ismail ta je, ta yi matuƙar farin cikin ganin ta a gidan shi. Zainab da ke fama da tsohon ciki, haihuwa ko yau ko gobe, ita ma ta ji daɗi sosai. Ganin uwar gidan MA a gidansu da kyawawan yaransu. Daga ƙarshe ta dangana da bariki domin shirinta. Gidan Anti Maryam ta sauka, ita ma ta yi farin cikin ganinta. Suka baje suka sha hirarsu ta zumunci kafin su je wurin matar Umar. Ta ga ta yi mugun laushi kamar ba masifaffiyar matan nan ba. Ta yi murna sosai tare da yi mata godiya akan alkhairin da oga MA ke musu a koda yaushe. Har da kukanta ta ƙara mata wani alkhairin, sannan suka nufi gidanta. Masu gadin nata sai kwasar gaisuwa suke. Ganin uwar gidan oga yau tun daga ƙofar gidan take kallon gidan, tana tuna rayuwar baya da duk tarihin da suka kafa a cikin gidan. Suna dawo mata kamar a mafarki. Yau ta ce matar mai gidan, har ma da albarkar yara uku. Emmanuel suka samu a baje yana munshari a falon. Suna shigowa ya zabura tare da ware idanuwan shi. Madamu, ya faɗa cikin tsananin murnar ganinta. Ya fara yi mata surutu tare da karɓar Abulkairi da ke hannunta. Su Ummul Kairi suna bacci abinsu a gidan Anti Maryam. Shi da yake rigimamme ne baya zama. Umarni ta bashi ya sa a kwashe mai duk tsofaffin kujerun da furnitures ɗin da ke gidan. Duk da ba abin da suka yi tunda ba zama ake a gidan ba. Dan tana son ta yi mai alkhairi shi ma, dan shi ne tsanin haɗuwarta da farin cikin rayuwarta. Uban 'ya'yanta kuma. A ranar da sa aka kawo mata sababbi, dama ta gama tsara komai yanda take son gidan ya kasance mata. Haɗaɗɗun furnitures ɗin da ta yi oda daga wani fitaccen kamfani. Farin haɗuwar gidan ɓata lokaci ne. Maryam ma ta so ta canja mata, ta ce ba ta son kayanta, ba su yi komai ba. Yaushe ma aka canja mata su? Ba za ta yarda a siyar da dukiyar baba ba. Suka sa dariya domin tuna drama da aka sha da baban Zango lokacin da za a siye mata kayan. Tana sane, Anti Maryam ta faɗa, domin filin baba da baban Zango ya siyar domin kashe wa Yasmin kunya, sai ga sun zama rabon Maryam. Sai ƙarfe 10 ta samu nutsuwa, ɗakin Anti Maryam suka baje, sun ci abinci sun yi na kafin ta kira farin cikinta don kashe wayar ta yi, domin ba ta son ya san abin da take kullawa. Ta san baya jin daɗin tafiya cikin gari kullum idan ya tashi aiki. Sai ya kirawo ya ji lafiyar su tukunna. Tana son ta rungumi mijinta su zauna waje ɗaya ko don farin cikin shi. Wayar ya ɗauka cikin sauri yana, "Na gode wa Allah. Baby, har zan biyo baya yanzu Kaduna, ina ta kiranki tun rana amma wayar ki a kashe, me ke faruwa ne?" "Babu komai wani, ya kake? Wayar ce ban san inda na jefa ta ba. Ina hidimar yaranka. Ya yaran suke?" "Lafiya lau suke, ga su nan suna bacci. Gobe za mu dawo mun kammala cikin ikon Allah." "Alhamdulillah, zuwa yaushe za ku shigo?" "Da wuri za mu shigo, na so ma mu dawo yau amma wani abu ya hana mu. Amma insha Allah gobe muna nan." "Allah ya kai mu. Please, ina son goben ka fara zuwa bariki ka taho min da sako gidan Anti Maryam." "An gama uwar gidana kuma amarya," ta faɗa cikin sauri tana haɗe rai. Dariya ya ce, "Ke ɗin uwar gida kuma amaryar Muhammad Abdullahi, insha Allahu matata. Na gode mijin aljanna." Anti Maryam ta faɗa yadda suka yi kafin su yi bacci.
Tun da gari ya waye suna karya ta bar yaran tare da shiga gidanta ta ba Emmanuel ATM. Ya je mata kasuwa ya karo mata kayan amfani don babu wasu abubuwan. Don baya zama a gidan. Lafiyayyen girki ta fara shirya mai masu lafiya kafin ta baza a gidanta kamshi ta ko'ina. Sai da ta kammala sannan ta kirawo Anti Maryam ta ce a kawo yaran. Su ma ta ƙara gyara su. Wasu kaya ta ciro musu sababbi iri ɗaya masu kyau. T-shirt ɗinsu na matan pink ce, nashi blue, da ɗan takalman su ta shafe su da ƙamshi kafin ta shiga gyara kanta ita ma. Cikin ƙananan kaya ta shirya kamar yaran. Wandon irin na sojoji ne na kaki mai kamar roba ta saka, ya yi mata kyau. T-shirt ɗin kuma an rubuta Army Wife a jiki. Rigar ta yi mata kyau sosai tare da wandon. Bayan ta gama shiryawa ne ta kwashi yaranta suka fito falo don ta sallami Emmanuel don ba ta son ya ga kwalliyar da za ta yi wa mijinta. So take ma idan ya zo ya canja mai aiki don za ta dawo da su Baba Jummai nan bariki don bai dace suna cakuduwa da katon namiji a cikin gidan ba. Idan ka gansu kamar ka ce kamar ka ɗauke su ka ɓoye saboda kyau, sun haɗu sosai. MA kuwa yana shigowa cikin kedi bariki ya nufo domin karɓar saƙon uwar gida. Duk da ya so ya wuce wurin ta kai tsaye don mugun ɗokin haɗuwa da ita da yaran shi yake yi. Amma domin ya cika umarninta dole ne ya fara yowa nan ɗin. Ahmad ne ya dariya ya ce, ka ce yau ni zan fara ganin matata duk da irin karar da nake yi da na kawaici. Ai umarnin matata ne, dole in je bariki, da ba haka ba ka isa ba. Haka suka shiga ciki. Tun daga bakin gate ɗin ya hango motar ta a cikin harabar. Ya ce, waccan motar Yasmin ce, me take yi a nan ko dai? Ya kasa karasa ya buɗe motar ya fito ba tare da ya jira an buɗe mai ba. Ahmad ma ya san tana ciki don Maryam ta faɗa mai plan ɗin Yasmin ɗin. Ganin falon a buɗe ya sa shi shiga ciki. Da 'yan matan nashi da yaran shi ya fara yin arba, wato taurarin shi suna yi mai welcome da shiga irin tashi, wandon kaki sai kuma fararen riguna. Abin ya yi mai matuƙar kyau, sun yi matuƙar tafiya da zuciyar wanda aka yi domin shi. Wani irin farin ciki ya ji ya ziyarci zuciyar shi. Ta zabura tare da nufoshi yana binta da kallo cike da burgewa. Oyoyo, daɗinmu ya yi so, ta faɗa cikin murna. Buɗe hannuwan shi yayi ta faɗa tare da rungume shi. Wani irin surprise ne wannan, madam? Ya yi maka daɗi, ta faɗa. Ƙwarai kuwa ya yi min daɗi matata. Ya baza idanuwan shi cikin falon yana ƙare mai kallo. Lalle Hajiya Fatima, kina ji da kuɗi fa, irin wannan gyara haka? Juya mai idanuwa ta masu ɗaukan hankali. To ya da ranka mijina? Ka tsaya mini ka ce in yi komai ba komai, daga ni ba ƙari. Ƙwarai kuwa daga ke ba wata matata, kin ishe ni rayuwa farin ciki na. Mu je in ga yarana. Ɗaukar su yayi ɗaya bayan ɗaya suna ta washe baki kamar sun san baban nasu. Masha Allah, yarana sun ƙara wayo. Zan nemo musu abinci tunda na dawo don wannan nonon yana yi musu kaɗan, gara su fara cin abinci domin ga sun ƙara kuzari. Tashi ta yi ta bar shi da yaran tare da nufar kicin domin ba shi abinci. Ya bi ta da ido yana jin soyayya tana ƙara shiga cikin zuciyar shi. Alhamdulillah kawai ya iya furtawa. Sai da ta jira mai komai kafin ta zauna gefen shi ta ɗauki wayarta tana kashe su da hotuna tare da yaran su. Sun yi kyau sosai, hotunan sun ɗauku, shi ma ya sa tashi ya fara ɗauka kafin ya ɗauki yaran nashi. Sai da suka gama ta fara rage mai kayan jiki sannan ta ce ya sauko ya ci abincin. Ta kwashe kayan zuwa cikin ɗakin su. Sai da ya ci na suka kwashe yaran zuwa ɗaki domin ya watsa ruwa. Direba ta kira tare da bashi umarnin kawo su Baba Jummai bariki sannan a kulle gidan. Dan ta ɗan kwaso abin da za su buƙata zuwa weekend. Dan haka take so su riƙa yi weekend a gidansu na can, sauran kuma a bariki. Suna zaune suna hira kuwa sallama su Baba Jummai suka yi. Tashi ta yi ta sa hijabi ta je tana yi musu maraba. Hajiya, nan muka dawo kuma? Yi babu, sannun ku da zuwa bariki. Yau ina jikokina? Bari in kasu ga ɗakin ku can. Baba ta nuna musu ɗakin da ke cikin falon kafin ta koma saman ta kwaso yaran. Ta kawo musu, sai da ta nuna musu komai na gidan kafin ta koma wurin oga. Bayan shekara 12 yara ne a baje a katon falon su da ke unguwar Rimi, su kusan shida suna ta guje-guje. Bayan uku manya sai kuma wasu masu bin su Guda biyu, sai maza da na gani su ma twins ne, sai kuma ɗaya ƙarami ɗan kimanin wata 4 da kuma 'yar kimanin shekara 2 da gefen shi. Wata hamshakiyar mace na hango cikin tsadaddan leshinta Senegal style ya ji aiki. Sai da ta matso na gane cewa Hajiya Yasmin ce. Sai su Ummul Khair da suka yi girma. Sun ƙara kyau abin sha'awa, kayan su iri ɗaya, sai kuma 'yan biyun da ta kuma haihuwa bayan su wayanda ba su canja wa suna ba, sai kuma Small Yasmin da kuma Muhammad da take goyo yanzu. Suna ganin ta suka fara nutsuwa. Mummy, wallahi Abul Khair ne duk ke ta cin zalun mu. Tun da sai bin mu yake yi da gudu, gashi ma har ya ji mai Ihsan ciwo. Dukan ku ku zo nan. Ku kuna yin me kuke yi? Me kuke nuna a kan nan naku? Kowannen ku ya zo nan. Dukan ku fa na ce, kai baka ji ne ko ka fi kowa fitina? Yau sai jikinku ya gaya muku. Tunanin Mulkari ta fara kuka don ba ta son abin da zai taɓa lafiyar jikinta. Mommy, sorry. Ba zan kuma yi ba insha Allahu. Ya fara bata haƙuri. Shigowar uban ne yasa gabaki ɗaya suka ji sanyi a ransu don baya son abin da zai taɓa mai yara. Menene haka ne? Wa zai da kan min yara? Daddy suka ruga a guje wurin shi yare da Small Yasmin da ke gefe, ita ma tana wasan ta da Teddy. Suka makalkale shi dukkaninsu. Me ke faruwa ne? Wa ya sa Sweetie kuka? Ya daga Yasmin domin yarinya ba inda ta bar uwarta, shi yasa yake jin santa sosai a yaran nashi. Ummul Khair ce ta bata fuska. Daddy, mu baka murnar ganin mu sai little ko? No, ni na isa. Zo nan mommy, ku zo Daddy ya muku. Ku zo Daddy ya muku tsarabar da kuka ce. Suka fara ihu tare da fita harabar a guje har da yan biyu. Abulkair ne ya tsaya yana bata fuska. Daddy, ni fa. Kai ma ka je ka ɗauko bindigar ka irin ta sojoji, na taho maka da ita. Na siyo ma. Ai tuni ya bi su, ya rage daga shi sai matar shi. Tuni ya matsa kusa da ita yana, "Kyakkyawan matata, mun tuba ni da yarana. Dan na ga laifin sa har ya shafe ni. Yau ko welcome ma ban samu ba." Ban isa ba ma wani yaranka ba sa jin magana. A yi musu haƙuri madam, mun tuba, ya faɗa tare da kama kunnen shi. Shikenan, kar su ƙara. Idan suka ƙara bulala zan yi musu. A'a, sai dai ni a yi mun har bulala ko kuma in shiga cikin su. A yi mana tare. Zo ki ji wata magana, ya matsa kusa da kunnenta ya raɗa mata. Yau an ƙara min girma, na zama general. Saboda haka ki shirya, jibi za mu je a yi bikin. Ta yi matuƙar farin cikin matsayin da mijinta ya kai wannan matsayin, ta rungume shi tare da mai fatan alkhairi. A'a, albishir ya kamata a bani. Kallon shi ta ce, wai kai baka girma, yaran ka fa na gida. Ba wani nan, Hajiya mata ce a kai su yanzu, daga gidanta nake. To zo mu je in haɗa musu kayan su. Ina takwarana yake? Nuna mai keken yaran da yake ciki ta yana wasan shi. Yayi saurin matsawa. Oh sorry baby na. Mamanka ta hana in ganka, idan ina kusa da ita bana bari ba ta bari in ga kowa. Zo nan gurin Daddy. Ya daga shi sama, yaran na ta dariya. Shigowar yaran kowa da kayan shi suna ta murna da tsalle yasa ya ji wani farin ciki. Suna ta godiya. Daddy, mun gode, Allah ya ƙara buɗe. Har da Little ita ma tana godiya cikin gwarancinta. Yayi dariya. Kuma na gode muku, Allah ya shi muku albarka. Suka amsa baki ɗaya da amin. Nan ya fara musu hotuna yana makale gefen da uwarsu take. Kana ganin family ɗin ka san an gina shi da turba mai kyau, ilimi da kuma iya tarbiyya da kuma mu'amala. To alhamdulillahi masu sauraro. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Bariki Auren Soja, na marubuciya Fina Mama Ammar. Da fatan Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara basira. Bisa ga yadda ta nuna mana yadda rayuwar bariki take da kuma irin aure na soja, domin kuwa ita ma a cikin barikin take, kuma lakaninta ma shine matar soja, domin kuwa sojan take aure. To Allah ya ƙara danƙon soyayya da baban su Ammar matar soja. Muna miƙa miki ɗimbin gaisuwa da fatan alkhairi. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim, nake muku fatan alkhairi. Sai kun ji mu a lokaci na.